Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Dalal, wanda marubuciya Nana Hafsat ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ita dai shiru tai tana lanƙwasa hannuwa, magana nake. Ya rankwafo yana kallon ɗan ƙaramin bakinta, ina zuwa. Ta yi azamar miƙewa haɗi da shigewa cikin banɗaki. Wanka ta yi sosai haɗi da yin brush, ta shirya cikin wani lace mai launin peach. Ta saka ɗan kunne da su sarƙa komai gold. Hafizullah ya miƙe ba don ya so ba ya shige cikin banɗakin ya fello wanka shi ma. Ƙasa ya sauka ya shirya cikin riga da wando na shadda. Bai saka hula ba. Ya koma saman nan ya tarar har ta gyara ɗakin. Ta koma falon saman shi ma tana tattare shi. Taimaka mata ya yi bayan sun gama suka ƙarasa gyara ƙasan. Nan da nan Dalal ta kukkunna turarukan wuta, gidan gaba ɗaya ya gauraye da ƙamshin sandaliyar. Indomi da ƙwai Hafizullah ya dafa da taimakon Dalal da ke gefe tana dariya, suka koma falo suna ci. Suka kammala, Hafizullah ya kai kicin ya ɗan ɗauraye daga tsayen ya kife. Yadda ya ga tana yi, ya koma ya ganta ta miƙe tana duba waya, menene? Nabila na kira na ce na ga miss call ɗinta. Okay. Kamar da me da me kake ganin za a musu? Ko ka tambayar mana Habib ɗin kar na yi abin da ba sa so. Ko suna da allergens ɗinsa. Ai na ce ba ke ba girki sai kin yi sati ɗaya. Ki rabu da su, baƙonka an kar ma ki ƙarasa Nurul Ain. Akwai komai a kicin, su dafa abin da suke so ko? Ai ko kuma ai ordering na waje. Ya ƙarasa yana sanya ɗan yatsansa ɗaya kan bakinta. Da ta buɗe za ta yi magana, ba yadda ta iya ta miƙe ta yi kwanciyarta. Hafizullah ya gyara mata kwanciyarta. Har ya ɗaura kanta. Ta hanyar ɗaura kanta kan cinyarsa yana shafa gashinta suna kallon shirin Indian films na I Hate Love Story. Ba jimawa sosai su Habibullah suka iso, sun yi matuƙar kyau shi da matarsa Nabila. Ta shirya cikin abaya baƙa, shi kuma Habibullah ya sa manyan kaya. Doorbell suka danna, Hafizullah ya hana Dalal tashi. Ya isa ya buɗe musu yana murmushi. Habibullah ya zabga masa harara. Suka wuce ciki baki ɗaya hannun Habibullah da ledoji har biyu. Ƙarasawa ciki suka yi baki ɗayansu, Dalal ta lulluɓe jikinta cikin wadataccen mayafi peach colour. Suka rungume juna da Nabila kafin su zazzauna baki ɗayansu. Ina wuni ya Habib? Dalal ta gaishe da Habibullah cike da girmamawa. Lafiya ƙalau sista, ya gida da al'amura? Alhamdulillah. Masha Allah. Nan Hafizullah da Nabila ma suka gaisa kafin shi da Habibullah ɗin su tafa suna gaisawa. Ya ban ga kuloli ba? Habib ya faɗa yana jefa wa Hafiz kallo. Nabila ta ɗan yi dariya tana kallon Habib ɗin. Haba Shugafi, mun ci abinci fa. Kar ka tashe su a tsaye. Hafizullah ya dariya sosai kafin ya miƙe ya shiga kicin ya kawo musu lemuka da ruwa da snacks. Ai sun san da zuwan mu tunda na kira wannan ɗan rainin hankalin da sai da ya ga dama tukun ya ɗauka. Hafizullah ya kai wa Nabila nata har gabanta kafin ya miƙa wa Habib yana dariya. Ta ce za ta ɗora nanata, ta ce na ma kira ka na tambayi abincin da kuke so, kar ta yi wanda ba kwa so ko kuna da allergens ɗinsa. To a kan wane dalili za ka hana ta aikin lada? Habibullah ya tambayi Hafizullah. Su dai Nabila da Dalal sai dariya suke. Ba ta jin daɗi ne kuma na ga kai da Nabilan ƙwararru ne a fannin girki. Ka manta sanda na je kana zayyano min abubuwan da kake dafawa? Har ma na ci pepper soup ɗin da kai. Habibullah ya zabga masa harara yana girgiza kai. Baka haɗu ba gaskiya. Au duk tunaninka ni da wani fi ne za mu shiga kicin mu girka muku abinci kai da matar taka? Hafizullah ya dariya sosai kafin ya ce da shi, Ko ma kai da lemon fi ne, ai ku ne manyanmu. Muna bin sawunku ne. Habibullah ya ja dogon tsaki yana hararar Hafizullah da wasa kafin ya yi dariya kawai ya ɗauke kai. Sista, mun zo cin abincin amaryarmu kuma marowacin angonki ashe ya hana. Dalal ta ɗan yi murmushi tana faɗin ai kuwa dai ba yadda ban yi da shi ba. Nabila ta katse maganar ta hanyar cewa mu dai mun zo sake tausasar ran ƙanwarmu ne. Abubuwan da suka faru a baya a te. Dalal ta yi saurin katse ta, haba sista haba, Allah ya kiyaye. Wallahi na mance ma ai an wuce wajen. Don Allah kada ku sake maido ta. Ya Habib ɗin da ke kada ku sake maido da ita, dakta. Ya da ya Habib ɗin ke da dear sister.
Da shi duk na yafe muku. Ni ma ku yafe min kan abubuwan da na muku da ba ku ji daɗi ba. Waye shi ɗin? Hafizullah ya taso ya koma kusa da ita yana cusa idanunsa kan nata. Na ce waye shi ɗin? Sabon shigar soyayya. Dalla malam kuma inda kake ka zauna, ko kunyar mu ba ka ji. Ina babban wanka ga matata a wajen kana wani dalla dalla matsa. Za su tafi ne, zan gamu da ke. Hafizullah ya raɗa wa Dalal a kunne yana ɗan cizon kunnen kaɗan, wanda ya sa ta saki ‘yar ƙara. Komawa ya gefen Habib ya zauna. Waye babban wan nawa? Ni mana. Kana da wani bayan ni ne? Ni baka girme ni ba, ka ji? Ka ji kama da wani zance, rana ɗaya fa aka haife mu. A'a, to ko da saƙon ɗaya ne na girme maka ballantana kwana da wuni cir. Dalla matsa. Sista, kamar yadda Honifi ta faɗa, don Allah a yi mana gafara, ni mai laifi ne, na yi kuskure. Allah ya Habib ya wuce, kar ka ji komai har gaban abada. Lallai na yarda ya wuce. Ga suna ma an ƙara min, ga sunana ma an ƙara min da yaya. Godiya nake ƙanwata, Allah ya miki albarka ya ƙara muku zaman lafiya da mu baki ɗaya. Ƙofa a buɗe take, duk abin da ɗan ƙanina zai miki na rashin kyautatawa ki sanar min, zai ji a jikinsa. To babban yaya. Haka suka ci gaba da wasa da dariyarsu abinsu. Habibullah ya miƙe yana nannaɗe hannuwan rigarsa. Tashi mu je mu yi girkin da kai. Honifi, ku ci gaba da hirarku. Hafizullah ya miƙe ya bi bayansa suka shiga kicin. Ya nunnuna wa Habibullah kayan girkin da komai. Fara ɗauraye tukwanen aka yi. Fara ɗauraye tukwanen, kai kuma fa? Hafiz ya tambayi Habib da ke bashi oda. Ni ba wanka ba ne. Ɗauraye su saboda ba a san me suka shiga ciki ba. Then sai mu dafa farar shinkafa da onion sauce. Sai mu gasa kazar a kan abin gashin can. Ni ba ban iya girki ba bros. Ahab, za ka koya yau. Da rarrafe yaro kan iya tafiya. Haka dai suka gama musun su tukun sannan suka shiga girkin. Ba su bar kicin ɗin nan ba sai da suka kammala komai suka koma falo. Abincin kuwa babu laifi ya yi daɗi. Su Dalal sai santi suke yi. Bayan sun gama ci suka fita sallah a masallaci. Suka dawo gwanin sha'awa. Nan Habibullah ya bar Nabila kan su ci gaba da hirarsu. Zai dawo ya ɗauke ta da daddare. Minti ɗaya. Hafizullah ya ce da Talal yana kafe ta da idanu. Suka shiga ɗaki, Habibullah ya matsa kusa da Nabila shi ma yana neman magana. Za mu je gida ne? Za mu je gida ne mu da su Baba, za mu karɓi kuɗi da kayan lefen su Aya da 'yan biyun Mama Ikilima, Nasrin da Aliya. To sai kun dawo, Allah ya dawo mana da ku lafiya, amin. Shi kenan? Ya tambaye ta yana kanne mata idanu. Gudun fitinarsa ta ɗan yi ɗage kaɗan ta sumbaci gefen kumatunsa. Hafizullah ya yi dariya yana lakuce nata kumatun da hannunsa. ‘Yar gari kenan, har kin soma ɗaukar darasin ko? Idan na dawo anjima za mu ɗora a kan wani. Ita dai bata kula shi ba suka fito. Hannunsa sarƙe cikin na juna. Habibullah ya miƙe daga jikin Nabila shi ma suka fice bayan Dalal da Nabila sun haɗa baki wajen musu addu'ar zuwa da dawowa lafiya. Suka ci gaba da hirarsu gwanin sha'awa suna kuma ba wa juna shawarwari. Sai dare tukun. Sai dare tukun sannan su Habib suka dawo da abinci a kuloli sun taho da su daga gida. Suka zauna gaba ɗaya suka ci suna ta zumunci. Suna ta zumunci da za su tafi Dalal ta cika wa Nabila leda da kayan turarurruka na fesawa. Daga gani haɗi da spices na girki. Haka rayuwarsu ta ci gaba da tafiya cikin lumana, kwanciyar hankula da kuma ƙaunar juna. Safiya ta zama rana, rana ta zama yammaci, yammaci ya koma dare. Lokuta na ta ja, sosai shaƙuwa haɗi da kulawa ta wanzu tsakaninsu, sai hamdala kawai. Tana tsaye gaban madubi ta zuba kyau cikin wata tsadaddiyar shiga ta alfarma. Atamfa ce aka yi mata ɗinkin da ya mata ɗas a jiki. Irin tirikwatan riga ɗin nan mai zuwa gwiwa sai skirt straight. Ya amshi kyakkyawar ƙirarta, ta yi kyau ba kaɗan ba. Tana ta kiciniyar saƙala chain ɗin sarƙa. Hafizullah ya shiga ɗakin. Shi ma ya zabga ado cikin riga da wando na shadda. Ya murza hula ba kaɗan ba, shi ma ya yi kyau. Nurul Ain, Nurul Hayat, ka dawo? Na dawo yanzun. Ya ƙarasa faɗa yana saƙala hannunsa a ruwan cikinta ya ɗora kansa kan kafaɗarta. Yana sumbatar gefen wuyanta suna kallon kansu ta cikin madubi. A hankali tamkar muryar raɗa ya ce, kin yi kyau. My love, na gode my soul. Ta faɗa tana mai ɗago hannunta ɗaya ta shafa haɓarsa.
Karɓar sarƙar ya yi zura mata a wuyan nata, ya shiga shafa kan sarƙar tata yana lumshe idanu. Hannunsa na ƙoƙarin shiga saman. Dalal ta goce tana dariya. Na ƙi wayan lada ya ƙare, mu je ko? Sai wani zumuɗi kike. Allah sai na hana ki. Ya ƙarasa yana ƙwafa. Dalal ta riƙo hannunsa tana turo baki gaba. Haɗi da tattare fuskarta ta yi kalar tausayi. Please, ka ji my baby. Dariya ya yi kafin ya riƙo hannunta ɗaya. Ɗayan kuma ya ɗauki jakarta suka sauka ƙasa. Kai tsaye suka wuce parking space. Ya buɗe mata gaba ta shiga, shi kuma ya koma mazaunin direba ya zauna. Ledar da ke hannunta ta mayar kujerar baya. Hafizullah ya tada motar da bismillah. Haɗi da addu'ar hawa abin hawa. Balele ya buɗe musu gate suka fita. Ina ma kika ce wai Funtuwa, wai Kuntau, ka sani ko? Na tambayi kwatancen, ba damuwa, ga map nan, za mu da yardar Allah. Tafiya suke a kan titi. Garin ya yi daɗi ya kuma yi luf, ko'ina ya yi shar. Bishiyu sun sake turuwa. A hankali Hafizullah ke tafiya, ga ruwa da ake yayyafa. Wata waƙar masoya ce ke tashi a hankali. Ta Calum Scott mai taken "You Are the Reason". Hannun Hafizullah ɗaya yana driving da shi, ɗaya kuma yana saƙale da na Dalal. A hankali shi da ita suke bin waƙar gwanin sha'awa, komai nasu abin birgewa ne. Kuma yawanci duk abin da ɗaya yake so ɗaya ma yana so. Hafizullah ya gangara bakin titi ya faka motar yana murmushi. Me ya faru? I cannot go anywhere. Let fuel up. What? Amma Nurul Hayat, ka ce ka sha mai fa, dama baka zuba man a mota ba. Wani murmushi ya sake yi ya ja ƙasan leɓɓansa yana danna wani madanni. Kujerar Dalal ta baya. Zare seat belt ɗin jikinsa ya yi ya matsa kusa da ita. Bata yi aune ba ta ji ya ɗora leɓɓansa kan nata. Lakace masa kumatu tai tana girgiza kai, ta miƙe tana kallon kanta a madubi, jan bakin ta zaro a jakarta ta sake shafawa. Kin yi guzuri kenan. Ahab, ai na san hali. Nurul Hayat. Ko na ƙara wani ne, dama bai ishe ni ba. Nurul Ain, if I know what love is, it's because of you. Never leave me alone, please. I will be an empty flame without you in my life. I love it when you say, I will not ever leave you, not for a second. Don Allah ka yi haƙuri mu dawo. I love you so much. Murmushi ya sake matsawa ya sumbaci goshinta da kumatunta kafin ya tada motar suka ci gaba da tafiya. Sannan a hankali ya suka ƙarasa unguwar Kuntau. Wani layi mai kyau da shi ya sha gate. Dalal ta ɗauki wayar tana duba kwatancen da Hissa ta turo mata. Har ƙofar gidan suka ƙarasa ba nisa. Alhamdulillah mun zo, amma za ki shiga ko? Ya saurin girgiza, amma za ka shiga ko? Ya yi saurin girgiza kai yana murmushi, ai kin san ba zan iya ba. Mai tsoron mutane kawai, na ji ɗin, na baki minti 10 ki fito. Haba Nurul Hayat, na ɗauka ma sai can dare tukun. Wata uwar harara ya watsa mata yana kau da kansa kafin ya yi murmushi ita ma ta yi. Zan dawo da yamma na ɗauke ki insha Allah. Hakan ma na gode, sai ka dawo Nurul Hayat, Allah ya tsare min kai. Amin Nurul Ain, ki kular min da kanki insha Allah, bye, love you. Ya ƙarasa tana hura masa kiss. Har ta shige gate ɗin tana ɗaga masa hannu, shi ma yana ɗaga mata, ya ja motar ya tafi. Ita kuma ta shiga gida. Gida ne sama da ƙasa na bene, Hissa a ƙasa take, kishiyar kuma a sama. Dalal na sallama Hissa ta fito da sauri tana rungume ta. Wayyo Allah daɗi, sannu da zuwa sista. Shigo shigo, lale maraba. Cikin wani babban falo suka shiga mai ɗauke da kujeru da kayan kallo. Kasa zama Hissa ta yi ta kakkawo wa Dalal ruwa da lemo. Baki ce min yau za ki zo ba sista, ai da na haɗa miki kayan daɗi na musamman. Yanzu ma bata ɓaci ba, bara na shiga kicin. A'a wallahi kar ki wahalar da kanki. Na san za ki yi hidima, shi yasa ma na ƙi gaya miki. Wallahi a ƙoshe nake. Kai sisi, yanzu fa ba za ki ci komai a gidana ba? To zan ci wainar fulawa ɗin nan. Kin ma iya girki kuwa Hissa? Hissa ta dariya tana girgiza kai. Sanin da kika yi min sisi. Ai anti kafin auren nan sai da ta sa ni a catering school. Kuma sisters ɗinta ma sun ƙara kokkoya min na gargajiya. A masha Allah, haka ake so, bara na kunna miki kallo kafin na soyo miki. Ta kunna mata kallo, Dalal ta mayar da hankalinta kan kallon. Sai ga wasu yara sun shigo su huɗu, hancinsu dagaje dagaje da majina. Suka ɗane kan kujerun Hissa da ƙafafuwansu da suka yi fitu-fitu da ƙasa. Anti, anti.
Suka shiga ƙwalawa Hissa kira Dalal ta zuba wa sarautar Allah idanu. Gashi sun zuba mata idanu suna binta da kallo kamar za su haɗiye ta. Hissa ta leƙo da kanta ta kicin ɗin tana musu magana. Abiru, ya aka yi? Ba su yi magana ba suka fita da gudu, su huɗun duk maza kusan kansu ɗaya ma. Biyu manya biyu ƙanana, kana kallon su ka san yayye ne da ƙanne. Tana gama soya wainar ta zuba a ƙaramin food flask ta ɗora a kan babban tray da plate da yaji da kuma yankakkun ƙananun tumatir da albasa. Sai tashin ƙamshin tafarnuwa yajin yake. Ga shi sista. Kai har an gama, na gode sosai na tashe ki a tsaye. Babu komai wallahi, ina yini sista? Ya mai gidan naki Haris? Haris kuma ko dai Hafiz? Yana nan ƙalau alhamdulillah yana gaishe ku. Au haka fa alhamdulillah mun gode. Wannan yaran waye da suka leƙo mu? Ta tambaya tana nuna yaran ɗazu da suka sheƙa a guje. Hissa ta sauke zuciya tana murza hannayenta cike da damuwa ta ce, yaran kishiyata ne, Abiru, Rahman da Abulkhair. Sai biyu da ma sai biyu su biyu da mahaifiyarsu. Mahaifiyarsu ta rasu, Khalifa da Kamis. Haka suke min sista, kullum ba dama na yi baƙin fuska sai ta turo su su yi ta ƙiriniya ko kuma su zauna suna ɗaukar mata rahoto. Ko mai gidan ne haka suke, ba dama mu shaƙata mu kaɗai sai ta turo su. Abin na damuna ga shi ya ce ba zai raba mana gida ba. Har falɓa take mana da ke windon ɗakin nata ƙafar benenta yake. Kwanaki da na gaji na watsa ruwan zafi, idan na gaya masa sai ya ƙaryata kan matarsa ba haka take ba. Anty kuma ta ce kar na soma kira a waya na gaya mata ƙorafin komai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.